Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 9 ga watan Rabiul Sani, shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta daidai da 12 ga watan 10 shekarar 2024 miladiya. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Tsohon ɗan jarida a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To, da farko dai har kullum bisa alkawari, bayan hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa. A yau ma dai ɗauke yake da shawarwari zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma gwamnatin CNSP baki ɗaya. Muhammad Ataka ya ɗauko batun wani sabon mataki da gwamnatin Tchiani ta fiddo da shi a jiya akan ƙudurin tsige takardar zama asalin 'yan ƙasa ga wasu 'yan Nijar har mutum 9 waɗanda suke gudun hijira. Akan wannan mataki tabbas Muhammad Ataka ya magantu domin a lura a gane. Wannan shine shafinsa na farko. A shafi na gaba, Muhammad Ataka ya gangara kan wani sabon ci gaba da gwamnatin Tchiani ta sake kawowa jamhuriyar Nijar a jihar Tillabéri na buɗe sabon kamfanin baƙin ƙarfe wanda aka buɗe shi a jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa tare da haɗin gwiwar ƙasar China. Muhammad Ataka ya maganta akan wannan sabon ci gaban. A shafi na gaba, masu sauraro, za ku ji yadda Muhammad Ataka ya dawo domin fayyace ma al'umma bambancin mulkin soji da mulkin demokuraɗiyya a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, domin al'umma su lura su gane a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Daga ƙarshe dai, kamar yadda ya saba, ya yi muhimmin kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar domin ci gaba da kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP da kuma jagorancin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. To, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa daga makircin masu makirci da sharrin masu sharri, duk a cikin wannan gwagwarmaya da muke ta ƙoƙarin yi ba dare ba rana. Masu sauraro, da wannan zamu so ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Bismillahirrahmanirrahim. Shukran. Alhamdulillah. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda kuma a yau Subdu ranar 12 ga watan Oktoba shekara ta 2024, Allah ya bani kuma hanyar saduwa da masu ƙamnata da waɗanda ba su ƙamnata, saboda wannan abu da muke yi akwai mai ƙamnarka, akwai wanda bai ƙamnarka, amma haka Allah ya yi duniya. Kuna bisa Hausar mu TV, Sarauniya FM da Al'umma TV. Muhammad Ataka ke cewa jama'a ku gyara zama ku ji abin da muke ɗauke da shi a yau. Na farko, ba mamaki ba ne, ba mamaki ba ne, saboda da shi nake farawa. Na ɗauki alkawalin cewa bismillah ta bisa kan duk wani shiri da zan yi na Mu Lura Mu Gane, wato shine kawo gaisuwa da girgiza hannu zuwa ga General Abdulrahman Tchiani, saboda Ya cancanta ne a girgiza masa hannu, a daga masa hannu bisa abin da ya yi, bisa abin da yake nan kuma yana yi, shi da magoya bayansa 14 bayan Allah da suka sa rayukansa a gaba. Jama'a, mu lura mu gane. Yanzu ko a cikin mafalki a da, wai a cikin mafalki a da, idan aka ce muku Nijar za ta kori Faransa kaf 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 daga Nijar, Faransa za ta bar Nijar, don Allah dan Annabi kun yarda? Wai a mafalki ma wai ba abin da za a yi ba. To wannan ba mafalki ba ne, ya tabbata. Ba ma da hulɗa da Faransa, ba ma da Faransa ko kaɗan. Abin da muke da Faransa a yau shine harshen su da muke amfani da shi a cikin ma'aikatunmu na gwamnati da barikinci da kuma makarantu na gwamnati daban-daban da makarantu na boko. Abin da ke gare mu tsakaninmu da su kenan fa. To jama'a, mu lura mu gane. Saboda ka a tashi a zargi Cani cewar ya kori Faransa, baya kamnar Faransawa, baya son abu, a'a, ba haka nan ba ne fa, a'a. Mu lura mu gane. Abinda wannan mulkin ya shine ya ja kunnen Faransa, ya kore ta, fita man daga ƙasata. Kina iya zuwa mu yi hulɗa da ke ta fannin kasuwanci, gashi ba wani abu ba ne, amma irin abin da muke a da, ki zo ki mana shigun shugula, ki sa bakin ka ki komi, wannan babu shi, ya ƙare. Mu ba mu tsani kowace ƙasa ba. Cani da ya zo bai tsani kowace ƙasa, bai ce ba wata ƙasa ya tsane ta, a'a. Amma duk ƙasar da ta mana laifi ya fito ya faɗi. Ya fito. Kuma ban ga wata ƙasa ba illa wannan Faransa, ita ce ta ita ce. Kuma Cani ya ce ki tattara kuma tsanki ki tafi, ya yi haka. Jama'a, dan Allah, Cani bai yi haka ba, dan Allah da Annabi? Kuma a tsaya a ce a yau ba a gode ma wannan bawan Allah. Talaucin da muka yi shekara 63 huɗu a cikin ƙasanmu, muna ji muna gani a zo a ɗauki arzikin ƙasanmu a yi barazana da shi, muna cikin talauci. Wannan bawan Allah ya zo ya cire wannan, kuma kun ce mana a yau ba za mu yi, mu da ke magana ba za mu yaba ba, ba za mu yaba shi ba. Saboda kawai wai ya zo ya abin da ake ce ma kudeta ko? Ya yi kudeta, ya hudda waɗanda a da suke sata su ba Faransa, su sa aljihunsu, su ba iyalinsu. Ba za mu gaji da faɗi ba. In dan haka za a zage mu, a ci gaba da zage mu. Eh, mu lura mu gane. In dan wannan shi zai kawo ma duk waɗanda suke gwagwarmaya, saboda ba ni kaɗai ba ne. Ina ganin 'yan uwana da dama bisa YouTube da TikTok, ina ganin su da dama suna magana. Suna kawo goyon bayan su bisa wannan bawan Allah, suna kawo goyon su bisa CNSP. Kuma muna gani abin da ake rubuta, muna ganin zagin da ake musu. Zagi baya komi. Wai kun san zaman da muke a yau? Mu lura mu gane. Wai fa talaucin nan da muka yi a shekarun da suka wuce muna cikin talauci. Talaucin nan fa Allah ya fara juye shi. Allah ya fara juye wannan talaucin. Talaucin ya fara zuwa a ƙasar Faransa. Wallahi a ƙasar Faransa yau duk wanda suke ƙasar Faransa, wanda ke kallo suna saurare, kuma da waɗanda suke raye a ƙasar Faransa sun san a yau Faransa ta yau ba Faransa ba ce ta yau da shekara 2 da suka wuce. Saboda mun liƙe famfo da ma ƙaryarta kaf ƙaryarta a duniya mu ne. Da mu take buga gaba, ƙaryarta duka mu ne. Mu ake zuwa a ma kwaskwarima, a zo a ɗauki shugaban ƙasar da ake so a sa, a yi ta juyin waina da shi. Talam talam suna fitowa Arlit, suna bi ta kwalta, suna tafiya, suna tafiya, a kai Cotonou, a sa cikin jirgi, a kai Faransa. Faransa ta tara uranium, dumbun uranium gashi nan, kuma sauran ƙasashen duniya su tai can wurin ta su saye. Mu muna cikin talauci. Haka aka yi ta yi. Aka tsai da wannan. Wannan shi ya kawo musu talauci a yanzu da nake muku magana. Wallahi ku tambayi duk wanda ke zamne a Faransa a yau, haka ne? Ai mun gani a shekaran jiya, a talabijin jiya ma. An gwado wani jerin gwano na 'yan makaranta, 'yan university a can Faransa. Billahi lazi jerin gwano ya yi kusan kilomita 1 Kowane da sakin shi da kwano, ana jira a shiga a bada abinci. Abincin ma yanzu aunawa ake ana basu. 'Yan university. An gwado a cikin talabijin ta Nijar a shekara, kowa ya gani ko? Haka ne. A kwanakin can ma na ji wai wata ma'aikatar gendarmerie fa. Ku lura, jama'a fa, mu lura mu gane, wai gendarmerie fa ta Faransa, wai na ji wata gendarmerie ta wata karkara za a rufe wai gidan saboda gidan gwamnati ta kasa biyan kuɗin hayarta. Gendarmomin za a rage, a aika wasu nan, a aika wasu nan. Wannan fa a Faransa ake haka, jama'a. Mu lura mu gane, karewa da karo. Sabon firayim minista na ƙasar Faransa ya fito ya magana a gaban majalisar dokokin ƙasar Faransa yana kuka. Ya ce, "Billahi lazi na ɗauki iko, na kama iko a Faransa, amma na tarro talauci fa. Billahi lazi, astaghfirullah, ku gafarce ni." Ya ce, "Billahi lazi fa na tarro talauci, ba kuɗi fa cikin asusu. Ba kuɗi cikin asusu. Zan aza doka ta rage rayuwa ta ma'aikatan gwamnati. Musamman ma'aikatar post, za a rage mata kuɗi kusan miliyan 50 waton na euro." Wanga duka Nijar ta jawo wannan. Wannan baiwa Allah Nijar matalauciya ita ce ta jawo musu wannan. Ashe dai mu ke rike da Faransa kai jama'a, jama'a. Mu ke rike da Cani. Allah Ubangiji ya tsare ka. Wallahi shi kaɗai kuma ya iya tsare ka. Babu wanda ya iya tsare ka in ba shi ba, da roƙon Allah da bayin Allah, malamanmu, sarakanmu na gargajiya da dukkan ɗan musulmi da ke shiga masallaci ya maka roƙon Allah ya tsare ka. Ka talautar da Faransa. Har abada Faransa ba za ta kamne ka ba. Ka Allah sa ta kamne ka. Tunda miliyon 26 'yan Nijar na kamnarka. Allah na kamnarka saboda ka zo ka shafe hawayen talakawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai abin da ya fito daga gare shi, ba daga Faransa ba ko daga wani. Faransa ta talauce. Duk arzikinta, ku diba abin da take yi a Democratic Congo. Congo babbar ƙasa a Afirka, mai arziki wanda duk Afirka ta fi kowace ƙasa arziki a ƙasa. Wai kun san wa ya ɗarme ma gindi? Shugaban ƙasa, ƴar ƙaramar ƙasa mai anguwa kamar me ake ce mata, Rwanda, Kagame ya ɗarme mishi gindi. Saboda wannan ɗan yaƙin da ake yi, cikin shi ake sata arziki, cikin shi ake sata duk arziki a aika ma Faransa. Saboda in aka yi kwanciyar hankali cikin wannan iyaka, billahi lazi Faransa ba za ta samu komai ba. Saboda Rwanda me ke gare ta? Ba ta da komai ba. Sai gonakan taba da gonakan shayi. Babu wani arziki a ƙasa. Amma kuma wai su ke sai da ababe da dama, wani arzikin ƙasa wai su ke sai da shi. Tchiani ya liƙe. Mon général ya liƙe. Wannan ta ƙare. Mun talautar da Faransa, jama'a ku waɗi, ku tashi da safe, ku yi gangami, ku jinjina ma Tchiani. Faransa ta talauta muku, billahi lazi mu ma za mu talauta ta. Uranium kin mu an tsaida, ba ya ƙara tafiya. Ka Allah ya sa mu ƙara sai da uranium, mu rufe shi. To yanzu saboda shi ne wannan mutumin, ku ce mana mu yi magana, mu fara magana, muna babatu Nijar, ba ma gode mishi. Ne? Wannan bawan Allah gaya ya fito ba musamman, kowa bai san ma daga inda ya fito ba, kawai ya faɗo gaya Allah ya aza hannunsa bisa kansa ya ce kawai shi ne, shi ne. Kun yi tsammani shi wannan zai haka, kun yi tsammani Tchiani zai wannan abin da muke ciki a yau. Kullum ina faɗa muku, ina faɗi, ina faɗi jama'a. Kun yi tsammani mulkin soji nawa muka gani, ni soji nawa na gani. Duk sojojin da suka hau mulki ni na je na yi aiki, na yi aiki tare da su. Zamanin Bare ina zuwa présidence, présidence ina zuwa. In muka tai présidence zamanin Bare, Bare ce ai kakka zo da 'yan soso, kakka zo da takalmin ba suliye ba. Kuma in zaka zuwa présidence, Bare in ka zo da kazamta sai ka sa kaya masu kyau kake shiga présidence. Ba irin wannan ba ka zo da 'yan soso ko ka zo da takalmin balka ka shiga présidence. Ba a yin haka nan a zamanin nan. Wai dan in gaya muku, mun yi aiki da sojoji. Amma wanga bambancin shi daban ne. Ba kwa ganin shi, ba kwa jin shi. Amma ku diba abin da ake kowace safiyar Allah. Kowace safiyar Allah ku duba abin da ake yi a Nijar.
Ko a ganin ku wannan abin da ake da a Nijar shi ba shi ke bada umarni ba. Ku tashi da safe ku ga an yi kaza, ku shi an yi kaza, ku shi an yi kaza, ku shi an yi kaza. Amma cur ba ku jin Cani. Ku ci gaba da roƙon Allah ya tsare shi. Shi kaɗai ne babban gudunmawa da kuka iya bashi a yanzu. Baya neman komi gare ku sai ku masa roƙon Allah ya tsare shi. Kuma ana nan ana yi, ina gani. Ina gani ana nan ana yi. Ko ina ana yi a masallatai, a ko ina ana yi. Alhamdulillah jama'a, mu lura mu gane. Roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa Cani, ba abin da zai samun ka sai abin da ya zo daga Ubangiji. Kuma abin da Allah ce za a yi, za a yi shi. Duk abin da ya zo in Allah ya kawo shi a karbe shi da hannu biyu. Zan wuce, kun san in na shigo filin jinjina ma Cani hannu, daga mishi waton jinjina mishi irin abin da yake na yana. In na shigo wannan filin, ina iya tsayawa awa ɗaya ina wannan magana. Saboda akwai hujjoji. Faransa ke cewa akwai example da dama. Akwai example. Sai wanda baya tsoron Allah, wanda bai amince ba da abin da Ubangiji ya ce shine, shi kaɗai ne zai ce babu example, babu hujjoji ga su nan. Zan rufe da shawara da fata guda biyu, kamar da na saba. Wannan fata ce ina ji ba ma shawara ba. Ni dai na faɗe shi a cikin Tokashi, filinmu na Tokashi. Mon général, ka ɗauki mataki. Ma'aikatun gwamnati su zama ma'aikatun gwamnati. Ya zamanto 'yan ƙasa sun san suna da ma'aikatun gwamnati, suna da service de l'État. Ya zamanto ma'aikatun gwamnati, duk wani talaka bawan Allah in ya tashi da safe ya fita ya tafi ma'aikatar gwamnati, ya san ya zo ma'aikatar ƙasarsa, ma'aikatar gwamnati wadda za ta kama masa. Mu lura mu gane. Abin da na faɗi bisa kan motoci na gwamnati, mon général, har ila yau na komo a yau na yi maganan nan. Motocin gwamnati, les véhicules administratifs de l'État, bayan Juma'a ya kamata a maida su garage administratif. Na sake na faɗi, na faɗi shekaran jiya. Gwamnan jihar Yamai, Général Suman, shine ke cewa nous sommes à l'heure de la refondation. Haka ne kuma mon général Tchiani, kai ka ba da wannan, kai ka kawo wannan, muna cikin refondation. Motar gwamnati bai kamata ba a ganta samedi soir tana bakin restaurant da iyali. An huto an tahi an ci shawarma. Shawarma yake ko menene shin? Haka ne ko? Salati da sauransu. Motar gwamnati. Alhali mai motar nan yana da motar kansa wadda ya sayi da kuɗinsa. Na faɗi wannan kuma na sake na faɗi. Saboda an taɓa yin shi a Nijar kuma aka samu nasara bisa haka. In ka yi shi ba abin da za a yi, mon général, billahi lazi ba abin da za a yi sai alheri. Na biyu, na biyu, mon général, ka gafarce ni, mon général, ku gafarce, saboda na faɗe shi a ran nan. Don Allah, mon général, duk abin da za ka yi, in ma za ka tuntuba ƙasashe su ɗan kama mana mu ba da jari mu ma a yi haka. Don Allah ka fidda talabijin ta Nijar a wannan tsofan gida. Ka fidda talabijin ta gwamnati a cikin wannan tsofan gida wadda kowace damana zuba yake. An sa kaya na miliyar miliyar ciki. Mon général, na faɗi ran nan, mon général, A duba a tuntubi ƙasar Turki ko ƙasar China, mu ma mu sa ɗan kuɗin mu wallahi, a kama babban fili a gina wani soron bene na musamman wanda za a ce talabijin ce ta Jamhuriyar Nijar. Ina fatar in ga haka ya tabbatar mon general, saboda talabijin ita ta hora ne, ko ba gaskiya ba? Na gode, Allah sa an gane, mu lura mu gane. Jama'a, kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Muhammad Ataka ya ce ku ci gaba da saurare na. A jiya gwamnati ta fiddo wani kudiri wanda mun san zai fitowa ko ba daɗe. Kudiri ne na tsige takarda mai baka asalin ɗan ƙasa, da Faransanci a ce nationalité, da kuma yaren Ingilishi a ce citizenship. Mutane da yawa za su mamaki da za a haife ka a cikin ƙasa a amshe ma takardar zama ɗan ƙasa. A'a, jininka na zama ɗan ƙasa akwai shi, amma ita wannan takarda an amshe ta saboda ita ce ke baka izinin ka fita ka tafi ko ina da sunan ƙasar. Mutum tara cif, mutum guda ɗaya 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 har guda tara aka faɗi sunansu filla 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 a talabijin. Aka faɗi sunansu, sunan ma'aifinsu, sunan ma'aifiyarsu, inda aka haife su da shekarar da aka haife su. Mun san wannan za ta zo. Kamun in ci gaba da comment, kamun in ci gaba da ba da bayani da faɗin iyakatar abin da ni na gani nake nufi kuma da abin da na lura na gane da shi, mu lura mu gane. Ina so jama'a ku yi la'akari da abu biyu. Ku yi la'akari da abu biyu saboda mutane da dama ba su gane ba. Wannan matakin da gwamnati ya ɗauka shine ake ce ma décision provisoire. Me ake nufi a nan? An tsige musu wannan kafin gwamnati ta kai wannan kes a gaban koti. Na biyu wanda nake so mu lura mu gane shine su kan kansu doka ta ba su izinin su ce a'a, ai ba mu yarda ba. Su kai gwamnati gaban koti a yi shari'a. Ba mu yarda ba, ga hujjanmu don me aka amshe mana. Ita kuma gwamnati ta ce ga abin da ya sa muka amshe muku. Gaban koti haka ne. Cani baya komi, baya abin da za a ce ai ya taka doka an yi kaza. A'a, an ba su izini, doka ta ba su izini su ɗauki lauyoyi su yi kira su ce ba mu yarda ba, za mu kai gwamnati gaban koti. A tahi gaban koti, ita kuma gwamnati ta zo ta faɗi dalilan da ya sa ta amshe ta tsige wannan. Kafin nan idan su ba su yi ba, ita kanta gwamnati ita da kanta za ta tashi ta kai su a gaban koti. Koti ta tabbatar da haka, a amshe wannan watan zama isilin ɗan ƙasa hab illa masha Allah. Mu lura mu gane, Allah sa an lura an gane. Jama'a, tunda Allah yi ni, ban yi tsammani ba a duniya domin ranka ya ɓaci, an maka juyin mulki, an sabke mutanen da kake ƙamna, an sabke mutanen da suke taimaka ma iyalinka, mutanen da suke taimaka maka. Ban yi tsammani ba saboda su kaɗai za ka tashi ka tsani ƙasarka, za ka tashi ka yi fatar, wato ka yi fatan mugun abu a ƙasarka, ƙarewa da ƙarau. Ka tashi ka gama kai Da Turawa domin a gallaza ma ƙasarka, domin a watsar da ƙasarka. Ni ban yi tsammani ba ɗan adam Nijeriya, mu Nijeriya da aka sani da san ƙasa, ban yi tsammani ba za mu samu Nijeriya a yau waɗanda za su tashi su gama kai da Turawa domin a zo a cuci Nijar. Saboda kawai Tchiani ya zo ya yi juyin milki, ya amshe milki, duk wata riba da ake samu yanzu babu ita. Mu lura mu gane. Shi Allah yakan dibi talakawa. A cikin waɗannan mutane da aka tsige ma zaman nationality, akwai waɗanda suka cuci marayu. Dan shi aka ce a duniya duk abin da za ka yi, ka yi hankali ka ci hakkin maraye. Ka yi hankali ka ci hakkin marayu. Ana shi ana gani, ɗaya daga cikinsu, ba na faɗin suna. Marayu da ubansu ya mutu. Wannan ya amshe duk arzikin uban, marayun da uwar ɗiyan suna kan titin, suna gefe, an amshe arzikin. Karewa da karewa aka tafi koti. Kotun da Bazoum ta ɗarme ma gindi aka ba da gaskiya. Marayu yau suna Yamai da uwarsu. Arzikin ubansu an amshe. Ɗaya daga cikin waɗanda kuma ba wai wani ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. Ba na so in baro ta. Shari'a an yi ta, wanda ya yanke shari'a ma shine minista a yau, wanda yake minister na justice na Niger. Ba na tsoron komi honi, billahi lazi ba na tsoro. Ni ina zuwa Niger, in na je a kama ni. Marayu cikinsu akwai, to duk wanda ya ci hakkin maraya haka za ta samu. Ɗaya yana cikinsu, akwai wanda ya yi haka. Yanzu ba shi kenan ba. Ai akwai wani shi wannan ina ji tashi tana zuwa ko. Mai dalili mai hutowa yana magana. A shekaran jiya na saurare shi, wai kira yake ga sojojin Nijar dukkan 'yan sanda a zo a yi ma Tchiani kudeta. Haka mai dalili ya ce. Wai ku kuna nan sojoji, don me ba ku zuwa? Ku zo kuna nan. Kun ji yanzu kuma ta inda ya shiga. Yau kai kayi tsammani yanzu ko wani soja ya kama mulki kai za a barin ka. In ya ka ko wani soja ya kama mulki yanzu kayi tsammani za a maida ma Bazoum. Kuma ko wani soja ya zo kai kayi tsammani za ka zo Nijar. Ni fa da bana shiga hanyar mutumin nan wallahi. Wallahi da bana shiga. Malam Musa yake kwane ne na Tawa. Shi ne da suke bashi amsa. Amma a shekaran jiya na ji yana cewa wai Tchiani, yanzu Tchiani ya faɗa ma a zo sojoji su sabke Tchiani. To kaga irin waɗanda su ma akwai su. Kuna ƙasar waje kuna so a yi kudeta, kuna kira a yi kudeta. Ba an yi ba. To irin su mai dalili su ma a ɗauki mataki. Tasu na tahi. Jama'a, Muhammad Ataka a bisa filin Mu Lura Mu Gane kowace safiyar Subdu a bisa kan wannan tasha. Yanzu za ni ci gaba ga shafi na na huɗu. Menene bambancin mulkin soji da mulkin demokaradiyya? Sai ku biyo ni sau da kafa. Ku ji ni abin da nake gani da wanda nake nufi, bambancin da ke akwai. To, ni dai a gani na bambanci akwai shi. Shi dai mulkin soji launi ɗaya gare shi, shi ne launi na drapeau Niger. Eh mana, mulkin soji baya da wani launi, baya da wata couleur. Une seule couleur, c'est la couleur du drapeau du Niger.
Mulkin soja, zan sake faɗi in sake maimaita, launi ɗaya gare shi, shine na tutar ƙasa. Wannan shine launi da ke mulkin soja yake da. Mulkin farar hula, musamman na jamhuriyar Nijar, launi fiye da 150 ke gare sa. Launi fiye da 150 ke gare sa. Me nike nufi a nan? Saboda kowace jam'iyyar siyasa tana da launinta. Wannan shine mulkin demokradiyya. Launoni iri-iri a cikin launi 150, ba a san wani za a yi mulkin Nijar ba. In dai ma ya fito yi mulkin Nijar, to 45 za su zo su kama mishi. Kenan launi 50 ke mulkin Nijar. Wannan shine bambanci. Kuma wani bambancin, mu lura mu gane, soji in ya zo aiki yake. Soji in ya zo baya cewa in baka kai, in baka kai, in baka kai ma, in baka rabonka, in baka rabonka, saboda kai ka kama mini, ya kamata kai in baka minister kaza, kai in baka minister kaza, kai in baka directeur général kaza. A'a, Tchiani da ya zo wannan babu shi. Yau ni abin farin ciki da na gani, billahi lazi, this directeur général, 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 directeur kin da na gani wurare daban-daban wanda aka sa a yau, billahi lazi, sojoji ne, sojoji ne. Wai na ga directeur na Tambola National kai, Tambola National kai, PMI Niger, inda na yi zama ina kale, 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 kale. Colonel Major wane ne? Na san shi, na san shi. Eh? Ku diba wanga na shekaran jiya da ya tashi yana kai miliyan 15 biyar cikin jihohi da aka ma ruwa suka ma gyara. Shi ma colonel soji ne. Ba su zo ba don ci. A'a. Saboda an fore su ne da adalci. Kuma Tchiani ya ɗauki duka ya sa. Eh? Ku diba Sonidep, kamfanin Monoman Fetur, colonel na duwan aka sa. Eh? Ali Shebu, duwan ga baki ɗaya wanda idan litir guda ya fita ya san ina ya tafi. Litir guda ba ya zama ba an zube shi ba, sai an samu kuɗin shi an sa cikin asusu. Wai example ne na baku, misali ne na baku. Wannan shine mulkin soja. Kuma Tchiani kaɗai taɓa yin haka nan ba. Parce que duka sojojin da suka yi mulki a Niger, civil suka ba ababe da dama. Su suka, civil ne suka yi da 'yan tsofin siyasa aka gama, saboda gobe za a yi zaɓe gashi gashi. Tchiani bai yi haka ba. Kuma ya tashi ya ɗauko kowa da kowa. Duka mai sa hula ta soji. Komai irin sojinka, in kai garde ne, in kai duwan ne, in kai menene, duka kana ciki. Aka dama, hura ɗaya aka dama yau ƙasa, abu ɗaya ne ake nan ana yi. Eh, kwanaki wani ya ce mini mu musulmi ne, in bar cewa bori ɗaya muke ma tsahi. To na tuba, ba ni ƙara cewa bori ɗaya muke ma tsahi. Eh, Allah ɗaya muke ma bauta. Eh, haka ya ce in ce. Eh, gaskiya ne, mu Allah ɗaya muke ma bauta. Kenan wa'anga duka da aka ɗauka sojoji ne, sun san abin da aka sa, sun san abin da suka sa gaba. Wannan shine bambanci. Amma farar hula ba haka ba ne. In za a ba da marché, yanzu ai gashi ana ba da marché. Yau in ka zo sai an tambaye ka wace ce jam'iyyar ka. Ba a tambaye ka jam'iyya. Za a diba a gani, gashi aikin ga ka iya yin shi, kana da kayan yin shi, nawa zai tashi aikin ga in ka yi shi ba munafuci a ciki. In za ka mana kwalta, wannan kwalta ba za ta lalace ba a cikin shekara ɗaya. Haka ne. To farar hula ba haka ba ne. A kai malam wani ne, kai wace jam'iyya ka fito? Oh, kai bari a baka, ku bashi miliyar 50, ku bashi miliyar 50, ya je zuba mana ƙasa da laka. Kwalta wata ɗaya biyu ruwa sun kashe kwalta ta lalace. An je an gina gidajen makarantu sun zube. Haka ne fa a da. Shi ne bambancin demokrasiya da kuma sojoji. Kuna so kuma ba ku sauran abin nan ne in ba ku example wato da dama? Akwai su da dama. Ma'aikatan gwamnati. Ma'aikaci ƙurarre wanda ya karatun University Yamai. Ya fito University Abdou Moumouni Niamey, grade, abin ga yayi lakwal kin shi, diplôme kin shi complet.
Billahi lazi ba a bashi aiki, sai ka gan shi ƙarƙashin icce a Yamai yana shahi, yana shahi. Babu aiki. A'a, an ba dan wata jam'iyya can, shi da certificate gare shi, shi aka ba, kai ba a baka ba. Haka ne mulkin farar hula. Haka ne mulkin demokrasiya. Kuna so kuma in gaya muku sauran ko menene? Ba sa da iyaka. Idan na kama hudun su sai in ta faɗi, ta faɗi, ta faɗi ababe da dama. Ana ji ana gani. Babu. Polis na kan hanya baya da izinin ya tsaida mota. In ya ga wata hula, ya ga wata shadda tana walƙiya, billahi lazi polis tsoro yake mai ya tsaida motar. Saboda in ya tsaida mota, in ya kai abin ƙarshen ta, ai kiran directeur général de la police a fidda shi aiki. Haka ne bambancin. Allah ya tsare mu da ita. Ban ce ba zuwa gaba ba za mu tashi mu yi mulki namu ba, muna iya girka demokrasiya tamu ta kanmu. Dan menene sai demokrasiya ta farar hula? Malamai ma suna wannan magana, jama'a. Wai inda kaga malami wanda ke wa'azin addinin musulunci ya ɗauko zance yana cewa ga demokrasiya, ga masibar demokrasiya, ga irin masibar da demokrasiya ke kawowa. Ni Muhammad Ataka da ban karanta Qur'ani ba ma, me zan ce muku bisa demokrasiya? Su ma malaman sun tsinar da ita, sun ce Allah tsine mata. Sun ce ba ta da amfani. Muna iya yin tamu ta kirki, muna iya yin tamu, kuma an yi, ai ana yin demokrasiya. Akwai ta ta gargajiya ko? In ba daga bayan gaba da iko da siyasa ta sa bakinta, sarakan gargajiya ma da masu karkara, da zaɓen da ake a cikin karkara, ai da demokrasiya ake, zaɓe ake na kirki. Amma daga baya 'yan siyasa suka sa bakinsu. In za a ɗauka wani sarki cikin wata jiha ko wani wuri, siyasa za ta je ta sa kandidakinta, shi kuma shi zai wuce. Allah tsare mu. Allah ya kubtar da mu. Allah ya bar mana Cani, wanda yana nan yana matakar ƙoƙarinsa. Jama'a, zan wuce, na ci lokaci. Zan rufe. Zan tsaida daga nan, saboda in na ci gaba zan baro ta. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Ku ci gaba jama'a. Kawo goyon baya ga CNSP, wallahi jama'a ba asara ba ne. Kuma yau duk ɗan Nijar wanda ya fito yana magana, saboda ku fito ku yi magana, mu muna yin namu. Ni ban yi tsammani ba a rayuwata zan komo kuma ina ta magana, na tsufa. Ku fito ku yi magana, ku ci gaba da jayo hankalin mutane, 'yan uwanmu na Nijar, su ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah bisa wannan ababe da ake. Ko da yake na ƙetare magana ɗaya wadda zan dawo bisa kanta, saboda Kabiru ya faɗe ta. Kun san a shekaran jiya an fara ginin wani sabon kamfani, musamman kamfani na gina waton abin da ake na fer à béton. Saboda yau yawancin mutane wanda suke gine-ginen gidaje sukan yi amfani da shi domin gini. A da sai mun tafi Najeriya mu siyo wannan ƙarfe, wannan karfen dogo dai na gine-gine da ake cikin gini, a yi béton, a yi waton dalle. A shekaran jiya an je an fara gina shi a jihar Tillabéri. Kun san nawa za a kashe? Miliyar 16 sefa za a kashe. Ranar Alhamis aka sa birgin, aka aza birgin farko na gina wannan babban kamfani a Karma kusa da garin Yamai. Kamfanin sunan shi ma Yuhang Metal Group. A kowace shekara yana iya ƙera miliyan ton 50,000 na ƙarfe, karfen gini. Ana iya kaiwa waton ton 100,000. Banda 50,000 akan iya kai 100,000. Kuma ma'aikatan Nijar wanda za a ɗauka su 361 za a ɗauka 'yan Nijar. Jama'a, mu lura mu gane. A da fa Najeriya ne Da Ghana ake zuwa ana so wannan kayayyakin, muna shi muna gini. In kana so ka yi gini, sai wannan karfen sai ka yi odarsa a Najeriya. To ta ƙare. Ta ƙare yanzu. Wannan an yi shi ne saboda China. Dan shi muka ce hulɗa da ƙasashen nan amfani ne a gare mu. Akwai ƙasashe da dama muna hulɗa da su a da. Ba sa kama mana akan haka. China kuwa ba ta da matsala. Za ta zo ta girka kamfani, in dai za ta samu ribar ta, ka samu ribar ka, ba laifi. Amma kuma ba ta cutar ka ta kwashi duka ta ƙyale ka, a'a. To ai gashi. Gaban nan ba za mu je ko ina ba. Wannan shine na ƙetare na komo na ce bari in muku, in zanta muku bisa kansa, amma kuma bisa kan goyon bayan ga CNSP na riga na faɗi. Na riga na faɗi, alheri ne, babu zunubi ka ce ka goya ma CNSP baya. Baka ɗauki zunubi ba a yau in ka fito kana goya ma wannan bayan Allah baya. Allah ma zai karɓi addu'a ka, Allah zai ma albarka, saboda abin da kake nan kana yi, kana neman hanyar da 'yan Nijar miliyan 26 rayuwarsu ta sake, rayuwarsu ta zama mai kyau. Shine kawo goyon baya ga CNSP. Na ci lokaci a yau, jama'a, ba komi. Yanzu ina so in rufe ga da magana ɗaya. Duk wanda ya san na takura masa a cikin wannan shirin ya gafarce ni. Cikin maganganun da nika yi, na yi laifi, don Allah a yafe mini. Ɗan adam ne, ba wanda baya kuskure a duniya. In na yi kuskure a yafe mini. Amma kuma zan ci gaba da babatu, zan ci gaba da magana har illa ma sha Allahu, in dai Cani ne ke bisa kan mulki a jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka ke cewa jama'a, Allah nuna mana ranar Laraba a cikin filinmu na To Kashi. Wassalam.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.